Na ce caɗi ta. Hey, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane na, ina muku fatan alkai da fatan kowa ya waye gari lafiya. To kamar yadda kuka sani, ni ce ta ku da the one and only real good girl Imana Amanar Hadiza Gabon. Kai minista, kai minista, haka za ka yi mamu? Hey, wannan shekarar ta mata ce. Mata suna ta achieving a lot. Wannan shekarar 2026 wallahi ta zo da alkhairi dumu dumu. A a a, mutanen Yola, Allah ya yi kira. Allah ya yi kira. A a a a. To Ubangiji Allah ya tabbatar, Allah ya tabbatar, Allah ya nuna mana wannan lokacin. Wallahi tallahi Maryam, ke kanka kake ta yanke saka, ki daga hannu ki gode wa Allah, ki sake gode masa. Allah ya miki dukkanin wata ni'ima da ya kamata ya bawansa, Allah ya miki. Ki daga hannu ki gode ma Allah. Jama'a, kuna ganin lamarin Ubangiji ko? Kuna ganin lamarin Ubangiji ke? Kuna ganin yadda yarinya na Allah ya sauya mata rayuwa a cikin kankanin lokaci? A cikin kankanin lokaci. Kai jama'a, kai jama'a, ya Allah, ya Ubangiji, mata ku zo mu yi addu'a, ku zo ku daga hannu mu yi addu'a, ba ku san bakin wani ba. Ya Allah, ya Ubangiji, duk wanda ya saki matarsa saboda ya wulaƙanta ta ko ya ci zarafinta ko ya ci mutuncinta, ya Ubangiji, ya Allah, kai mata sakayya da mafificin sakayya. Ya Allah, ka canza mata rayuwa a cikin gaggawa. Ya Allah, ka mayar ma da kowa da aniyarsa. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan dai gaskiya nake yi lamarin Ubangiji. A a a a, minista ba lamarin sa ya wuce biki ya kul. Wallahi tallahi lamarin minista ya wuce biki ya kul. This is pure happiness. An ba dan uwana yana ta yana soki buru kuma ya ba wa miliyan 100 ba. Kai jama'a, ya ba miliyan 100 ba, ya ba ko sai yaron nan ba kare kai. Gaskiya ban taɓa ganin sakin wawa ba sai wannan karin wawa ya saki mai hankali ya ɗauka. Kai, ke Maryam, ke Maryam. A a a a, jama'a ku yi haƙuri ba, wallahi sai kuma haƙuri, miliyan 1 ba wasa bace ba. Yanzu na sai ku wallahi akan bidiyon ne ku da minista ya ce zo da passport ɗinki, to abu na arziki, Federal House wasa ne? A wallahi wallahi kai minista ba wasa bane ba. Kai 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 kai. A gaskiya na kiyaye lamarin minista. Jama'a, wallahi tallahi ku zaman aure tsakaninku da Allah. Duk wacce ta yi zaman aure tsakaninta da Allah, wallahi Allah yana nan tare da ita. In kika fito ba za ki wulaƙanta ba, ba za ki tagayyara ba. Allah ma sai ya musanya miki da mafificin sakayya. Kina daga zaune baki sama ba, kawai ki ji direct. Eh, bari na bar ku haka, ku ci gaba da bina, ku ci gaba da biyo ni jama'a. Kuma ka amanta da azkar din safe da na yamma, yana da matuƙar fa'ida da kuma amfani. Ku ne kun ga fa'idar sa, kun dai gani miliyan 1 tana nan shimfiɗe a kan ɗina. Wallahi ai ba ba biya mu umara ba. To abu kuma na Allah, jira da Ubangiji. Allah ka kira mu, Allah ka kira mu da yan baya da basu je ba. Allah ka kira mu, Allah ka dube mu da idan rahama. Amin ya Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Oh my God. Maryam jadidul zauji alal G Fresh al'ana tasabu ilal makkatul madinatu. G Fresh alamin. Anta nazar, antar nazar ka gani bo wa wakala la tadallaku alal zauji G Fresh aula. Wakala arfat la tadallaku alal zauji bainan nasi G Fresh la G Fresh anta nazar wa anta zauji wa anta minister zauji G Fresh alamin. Maryam anta jadidul zauji al'ana tashabu ila Saudiya an Zainab Maryam zauji alal G Fresh sadakallahu azimul idda ana wa zaujin minista. Shikenan ta faru ta kare. Wanda ya yi islamiyya fine and good, wanda bai yi ba fine and good. Ni dai na gama, sako ya iso. Anti Maryam, sai da ke.
Matar G-Fresh Maryam, matar G-Fresh Maryam, matar G-Fresh Maryam ita ce maha a wannan shekarar. E, kun ji abin da na ce ai, ita ce maha a wannan shekarar. Wallahi da mata za su yi kwaikwayo da ita, mu ajiye son zuciyar mu a gefe, ku yi kwaikwayo da yadda take bin mijinta, da yadda take iya jure abubuwan da yake, to wallahi da an samu sauƙin mace-macen aure. Tana fa gani abin da yake yi, tana jin abin da yake yi, amma kuma kullum kare shi take yi. Ba ta son laifinsa, ba ta son a zage shi, ba ta son a kushe masa tashi. Mu zama masu kau da kai a gurin mazajenmu. Da za mu zama masu kau da kai kamar yadda Maryam matar G-Fresh take yi, to da an samu zaman lafiyar da ba a taɓa tunani ba. Ki tsaya ki tunani, idan mijinki ne G-Fresh, kike ganinsa da waccan, ki gan shi da wannan, waccan ta fito ta yi magana a kansa, ya zaki? Wane irin tashin hankali za a yi? Da wata ce sai ta burma wa mijinta wuƙa.
Da wata ce sai ta yi yaji, da wata ce sai ta tafi ta bar gari. To ku kalli abin da ta yi. Wallahi wasu waɗanda suka fita ilimin addini da waɗanda suka fita ilimin zamani ba lallai ne su iya jure wannan ba. Nan ba ɗaya za ki gani a wayar mijinki ki tashi hankalinki. Hoto ɗaya za ki gani a wayar mijinki ki tashi hankalinki. Ku kalli abin da na faɗa da kyakkyawar zuciya. Idan mutum ya yi abin kirki, a yaba masa. Ba wai sai mutum ya yi abin sharri a zo a kushe mata shi ba. Muna baki shawara ki ci gaba da bin mijinki, ki ci gaba da haƙuri. Sauran mata su yi kwaikwayo da kau da kanta da juriyarta da danne abin da yake zuciya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a, assalamu alaikum. Wani bawan Allah ne ya ce murna yake yi idan matar shi tana fashin sallah, yani tana jini kenan, saboda ya huta da fitina. To, farkon abin da ya ce, "A salam Mizara, ya kamata ki bani shawara don Allah. Ni ne na yi aure shekara na ɗaya yanzu da watanni, amma kuma wallahi matana tana da matsalan sha'awa. Aƙalla duk sanda za mu yi sai mun yi minti 40. Do ni ma ina da sha'awa, amma nata ya zo ya dama nawa ya shanye. Da ina tunanin zan ishe ta, amma daga baya sai na zo na ga ta fi ƙarfi na. Har murna nake yi idan tana al'ada, yani tana fashin sallah ko kuma tana jinin al'ada, saboda a wannan lokacin ne kawai zan huta. Aƙalla muna yi suna yi su awa minti 40 kafin su gama, kuma bayan awa ɗaya za ta nemi a ƙara yin wani kuma minti 40 ɗin." Ya ce to wallahi murna yake yi in tana fashin sallah. So yanzu ya rasa yanda zai yi, gashi kuma ba su taɓa samun matsala a cikin rayuwar aurensu ba in ba wannan ba. To akwai cases irin wannan da yawa wanda za ku ga cewa mata ko namijin ya fi ƙarfin mace ko kuma mace ya fi ƙarfin namiji. A nan ne tattaunawa ya zo kafin ka auri mace, ko da a ce budurwa ce, ko da a ce bazawara ce, ko da a ce mecece, ka yi magana, tattaunawa yana da amfani. Ka zaunar da ita, wance, wane, eh, ni fa fitinanne ne, ina iya yi so kaza a rana, bana ji ina gajiya. Ni ma wance, ni ma kaza, ga nau'i na, ina da fitina, a'a bani da fitina, a'a zan iya yi so 100, zan iya yi so 10, zan iya yi so 5, zan iya yi so ɗaya, zan iya haƙuri da sauransu. A yayin da miji ya zo ya ce, ko kuma mata tana jin tsoron miji saboda fitinan shi, saboda tun ana yi na marmari abin ya zo ya zama kamar torturing ne, kamar ana gana ma juna azaba, kamar ana gana ma ɗaya azaba. Kaga shi ya ce da yana jin daɗin yin shi, amma yanzu wallahi har baƙin har murna yake yi. Da duk abin da mutum zai ce murna yake matar shi na al'ada, to kasancewa yana yi ne ba tare da san ran shi ba, abin ya ishe shi, ya gaji, kamar irin ana gana mishi azaba, abin ya zo kamar azaba. So akwai cases irin wannan. Idan aka tattauna, mutum mai kasan yaya mace take ko kuma mace ta san yaya kake, idan abun da ba zai yi ba, ba zai yiwu ba. Kun ga wannan abun a musulunci na daga cikin abin da Allah ya yarda a rabu, saboda ɗaya na cutuwa da ɗaya. An kuma idan kai a matsayinka namiji baka gamsar da ita ba, tunda ita ga yanda take, tana da high sex drive, idan kai baka gamsar da ita ba ta wannan ɓangaren, to kaga za a iya samun matsala yau da gobe. Mace tun tana haƙuri har za ta zo ta fara sa mata wani tunani, har ma kuma ta kai ga aikata wani abun wanda bai kamata ba. And then kai kuma a naka ɓangaren kana cutar da lafiyarka, saboda a garin faranta mata zaka iya ne ka ce zaka fara zuwa ka sha maganin manpower saboda ka ƙara ƙarfi da sauransu, daɗewa na gamsar da ita. Kaga zaka haifar ma kanka ciwo na daga lafiyarka da sauransu. Abu na biyu kuma, emotionally baka jin daɗi, saboda kamar kana gana ma kanka azaba ne, kamar kana forcing kanka kana yin abu dole ne, ba daɗin abin kake ji ba. So ko kaga duka kowanne yana samun cutuwa. Kai baka gamsar da ita ba, ita kuma tana shiga haƙƙinka, kuna shiga haƙƙin juna. So yana daga cikin abin da musulunci ya yarda a ce ku rabu auren ku, ta je ta nemi wanda ya zama daidai da ita, ko kuma kai ka san yadda za a yi ka ajo ba za babu yadda za a yi maka ajo da daidai ƙarfin ka kake yi. So a ni dai a nan shawarar da zan ba da kenan, ya kamata a ce kafin a yi aure ya zama cewa kuna having wannan discussion ɗin: ni ga yanda nake, kai ga yanda kake, ga kalan abuna, ga kalan abunka, ga girman naka, ga ƙanƙantar nawa, ga zurfin nawa, ga rashin zurfin nawa, ga Iya jurewa na, ga rashin iya jurewa na. Mace ko da ce ba taɓa aure ba, za ta iya ji a jikinta cewa ita mai mugun sha'awa ne, ita mai ƙarfin sha'awa ne, ita mai high sex drive ce, ita za ta iya yi so kaza, so kaza, so kaza in mai lura ce. So saboda kar a zo kuma sai an yi aure a fara tunani ya za a yi a hille matsalan, ko kuma ya za a yi a rabu, ko kuma ya za a yi wannan. Kaga ka ce ba ta maka komai ba tunda kuke kuna living rayuwar ku lafiya, amma wannan nakasu ne babba wanda ita zai iya haifar mata da matsala, kai ma zai iya ja maka matsala a rayuwanka. So don Allah da Annabi, mutane ya kamata a san yadda za a yi a dinga. Allah ya sa mu dace.